'Yan Kwankwasiya su farga, yau ga ƙarshen ire-iren mu a Kwankwasiya. Don haka duk wanda ya ɗauke ta uba, to lalle zai mutu maraya. Bana kwan gaba kwan baya, ni na bar Kwankwasiya. Haihata haihata. In dai Kwankwaso baya son ka, ba za ka amfani komai a wannan tsarin gwamnatin ba. In ko yana son ka, kai ko dariya yake maka, gwamnan nan sai ya taimake ka. Ni dai daga yau na daina yin Kwankwasiya. Dama ai ni ne da ai bawan bauta ne ni, ba siyo na aka yi ba. Ai Kwankwasiya ba su da jam'iyya. Mu din da suke cewa sun kora mu ne shugabannin jam'iyya. Yan ƙungiyar Kwankwasiya kuma ina kiransu da su dawo jam'iyya, su haɗe kafafunsu, ni tafiya da su ta amana domin kowa ya amfana. Assalamu alaikum, sunana Honorable Musa Nuhu Yankaba, sabon sakataren jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan marmari.
Tofa, Honorable Yankaba, yau gashi na ganka bajar hula. Da labari ko ba a tambaya ba ko?
Kaki. To yanzu ya ɗan uwan Rano, kai kanka yanzu ya ka gani.
Allah, wai ka fi kyau kake ne.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Al'ummar jihar Kano, ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sa mu gama lafiya.
To me yasa Nuhu Yankaba ya aji jar hula?
Ina so in sanar da al'ummar jihar Kano daga yau Juma'an nan na fita daga ƙungiyar Kwankwasiya.
To.
Amma fa ina nan a jam'iyyata ta NNPP mai kwando cike da kayan marmari.
Amma Kwankwasiya an aje.
Kwankwasiya mu ai duk abin da ya farko yana da ƙarshe.
Nan muke ta Ai shine.
ƙarshen zamana a Kwankwasiya.
Yau muke ta gumurzu muna cewa yaushe Nuhu Yankaba zai ajiye Kwankwasiya ne, kace da lokaci. Yanzu lokacin yayi ke.
Lokaci ai kamar yadda na gaya maka, duk abin da ya farko yana da ƙarshe.
To amma me yasa yanzu ka zaɓi ka ajiye tunda su ma abokanan tafiya ne?
Dan uwa na, abin da ya sa na zaɓi in ajiye Kwankwasiya shine kullum ina ta faɗa a gyara, a yi gyara, a yi gyara, a yi gyara. To amma na ga gyaran ba zai samu ba. Kuma baya ga haka, ita siyasa kana yin ta da masoyi, kana yin ta da maki. Amma idan lokaci gaba ta samu, to sai ka yi amfani da hankalinka. Na lura cewar ba ni da masoyi a Kwankwasiya a jagorancinta. Duba da wahalhalu da na sha wadda duk na zayyana wa al'umma, da irin yadda muka ɗauki ba daɗi da aƙidar da tuttura duk yadda abin da ya kamata a yi domin nasara. To wannan ya nuna min da Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa ban da makoma. Tun da gashi yanzu mun zo mun kafa gwamnatin jiha. An shekara 2 ba a taimake ni umarin ta taimaki nawa al'umma. Na kuma ce a gyara gu kaza, a gyara gu kaza, kuma an ƙi a gyara. Hasali ma duk wannan wahalar da muka sha, wai ƙarshe na shine wai a sa yara wai tun daga mazaɓa su kore ni ni. To yanzu in kamar ni wanda na PRO an ce an koren, to waye rage kuma? An yi yaƙi da ni, kuturin bawan ma ba a bani ba. Na haƙura, na ce a gyara kaza, ba a yi gyara ba, sai aka ɗauke ni ma a matsayin maki. To me amfanin wannan
Shi yasa kuka je kuka yi kutun kutun kuka ƙwace jam'iyya kenan da su Boniface ɗin?
Kafin mu zo wannan, ina dai so in nuna wa al'umma cewar ga dalili na. Ai siyasa ana yin ta ne domin amfani. Mun sama musu aikin yi, mun kafa musu gwamnatin jiha, a taimake mu mana, mu ma mu taimaki waɗanda muka gayyato. To sai ya zama waɗanda aka taimaka ɗin, waɗanda kuma ake shirin taimaka a gaba, wanda kwata-kwata ba su ma sha wahalar ba ne. Kuma mun ce ba daidai ba ne a gyara, sai aka ce mu makiya ne. Ko ba a ce da mu komai ba, ai mun san me ake nufi. To babu faɗa ta siyasa, ba faɗa. Dan yau in an ɓata, gobe ka san da wa za ka yi ba. Don haka muna kira ga waɗannan mutane 'yan Kwankwasiya su farga, yau ga ƙarshen ire-iren mu a Kwankwasiya. Don haka duk wanda ya ɗauke ta uba, to lalle zai mutu maraya. In dai har kamar ni In sosai ma kuwa.
Wasu ma su daina Kwankwasiyar kake so ka ce?
Sosai ma kuwa. Ai in dai Kwankwaso baya son ka, ba za ka amfani komai a wannan tsarin gwamnatin ba. In ko yana son ka, kai ko dariya yake maka, gwamnan nan sai ya taimake ka.
To wai yanzu da bakinka ka faɗa cewar nan gaba za ku iya haɗuwa ku yi tafiya tare. Ba ka jin cewar nan gaba in Kwankwason ya je suka daidaita da Boniface, ƙarshe zai zo ya ƙara ƙwace jam'iyyar a hannunku?
A'a, ai maganar ƙwace jam'iyya ta ƙare. Mu ne shugabanni. Masa'udu Jibrin Dogo shine ciyaman, ni kuma ni ne sakataren sa a jihar Kano.
Shine nace in aka daidaita tsakanin Boniface da shi Kwankwaso, ba ka jin za a dawo masa da ragamar?
To wace daidaitawa za a yi? Ai Boniface ba zai taɓa sake yadda da Kwankwaso ba. Domin bari in baka labari.
Au gaba ɗaya.
Accord Party muka tafi ɗaukowa. Wata jam'iyya ce ta mutanen Katsina. Lokacin da aka hana mu zonal chairman, muka rasa party, muka tafi neman Accord Party. Bai fi saura kwana 8 ba ai submitting ɗin ɗan takara da jam'iyya. Aka je aka yi negotiations, ba a cimma yarjejeniya ba, saboda abin da suka faɗa ba za mu iya cikawa ba. Muka dawo ba mu da jam'iyya. Sana Allah sana Annabi, da wannan mutumin ɗan Benue ɗin nan, na manta sunansa, wanda ya mana takarar gwamna.
Da Buba Galadima da mai girma Kwankwaso da Hunkuyi suka tafi garin Inyamurin nan suka roƙe shi, Allah Annabi, ba mu political party. Wallahi ba wani sharaɗi, ya ɗauki jam'iyyar da ya ba su, ba su bayi naira 10 ba. Aka zo aka shiga zaɓe da ita. Bayan an tattara kuɗaɗen sai da fom, yana sani fa duk abin da aka sai da fom ɗin nan biliyoyi ne, naira 10 ba ba mutumin nan. Aka shiga aka ci zaɓe na gwamna, aka ci sanatoci, aka yi komai. Me kun a saka mar da alheri, sai aka ce an ma kore shi daga jam'iyya. Mai irin mutane ne mu? Yamurin nan ba irin bakar magana da bai gaya mana ba.
Wannan dalili yasa kake ganin ba zai ƙara yadda da Kwankwaso ba?
Saboda haka Ya Allah ya taimake. To mutumin da aka zo aka ci zaɓe a jam'iyyarsa kuma da ƙarshe aka ce an kore shi, shine ya sake dawowa ya yarda da ku? Allah ya taimake shi, ya tafi kotu da certificate din, sai ya ce to ga certificate ina ma wasu mutane sun zo sun ce sun kore ni daga jam'iyya. Kotu ta duba dalilansa. 1 ga watan Nuwamba aka ce mun maida, kotu ce mun maida ma da jam'iyyarka, tunda kai ne halattaccen mai jam'iyya, ga certificate ka kawo. Kaga ta tabbata yan Kwankwasiya yan ƙungiya ne kamar yadda nake faɗa.
To idan yanzu suka ce sun yadda To idan yanzu suka ce sun yadda za su dawo su daidaita don a samu jam'iyya da za su ci gaba da tafiya a cikin harkar mulki, za ku karɓe su yanzu?
Wannan mutumin shi ne zai sake yarda da su? A sosai. Ai ba ma wai su ce sun yarda ba, ni ina kira a gare su ma. Ai yan uwanmu ne, kuma da mu aka kafa wannan gwamnati. Mu jam'iyya ce.
Kwankwaso ne zai zo ya lallashe ku, ya ba ku haƙuri, ko ku a'a, ku za ku je gida kuna ban baki ya taimaka ya zo ya karɓe ku?
Kuma muna kira. Baka fahimce ni ba. Ai ita jam'iyya ce. Akwai negotiation da ake tattaunawa a sama, akwai abin da ake tattaunawa a level ɗinmu. Amma ni dai yanzu a matsayina na sakataren jam'iyya, ni ina kira ga kowa da kowa, dungurawa da sauransu da gwamnati da kowa ya dawo wannan jam'iyya. Dama a ƙarƙashin ta aka ci zaɓe. Ai ba a ci zaɓe a Kwankwasiya ba. Kwankwasiya, kamar da kullum nake faɗa, ƙungiya ce ba jam'iyya ba ce.
Kuma yau ka daina wannan ƙungiyar?
Na daina ƙungiyar Kwankwasiya daga yau, amma ina jam'iyya.
Kuma ko da sun dawo an daidaita, ba za ka ƙara koma
A ba zan sake ko ai Kwankwasiya na gano ta abokina Ali Madaki. Ni ba zan faɗi wannan maganganun da ya faɗa cikin ɓacin rai ba, amma ni dai na san Kwankwasiya ta zalunce ni. Ko kafa gwamnatin nan da aka yi a ƙarƙashin Kwankwasiya aka ƙi taimako na, an cuce ni, kuma na barwa Allah. Ba zan faɗa da kowa ba.
To yanzu wai Musa Nuhu Yan Kaba, ya za ka yi da jajayen hulunan da ka tara?
Kai dan uwa da nake na, ah to ai ka san ni dattijo ne, ba yaro ba ne. Saboda haka abin da ya kamata in yi da su, in ajiye su. Ajiye su bisa tarihi.
To za a ƙara sa su nan gaba.
Ni dai daga yau na daina yin Kwankwasiya. Dama ai ni ne da ai bawan bauta ne ni, ba siyo na aka yi ba. Ko mun yi duk bautar nan, kamar yadda nake gama, wallahi dan uwa har Adamawa na tafi sau uku dan kare martabar Kwankwaso. Muka yawo a cikin Adamawa State.
Shine nace tun da ka ce ajiye sun za ka yi, akwai yiwuwar nan gaba za ka iya ƙara ɗauko su kaɗan karkaɗe ƙurar ka sake nan.
Muka nemo masa mutane kuma mu karɓo masa zaɓen sa na shugaban. A to ai kamar yadda na gaya maka, ai ba na kwan gaba kwan baya. Ni na bar Kwankwasiya, haihata haihata.
Ba za ka ƙara dawowa ba wata rana.
Amma abin da nake so mutane su gane shine komai yana da lokacinsa. Yau ba gashi mu ne shugabanni a jam'iyyar NNPP ba, wanda wai jiya aka ce wai an kore ni daga jam'iyyar, sai na rasa to wace jam'iyya. Ai Kwankwasiya ba su da jam'iyya. Mu din da suke cewa sun kora mu ne shugabannin jam'iyya, domin yanzu ga court ruling a hannuna, akwai hukuncin kotu a hannuna wanda ya tabbatar cewa mu ne shugabanni, kuma ba su yi appeal ba. Sai da za ka yi da ni ba su yi appeal ba, in sun yi appeal sa ta su karɓo court order wai a hana mu zaɓe. Ai duk wanda aka yanke maka hukunci ka yi appeal, to kaga dole a tsaya sai an gama magana appeal. In ka ji an ce an kawo court order, to baka da appeal. Kuma mun fara process ɗinmu na jam'iyya, ai ba wanda zai hana. Don haka ina so in tabbatar musu da cewar yau ba gashi an wayi gari ba mu ne shugabanni a NNPP.
Yanzu ku ne za ku dama, yadda kuka dama haka za a sha.
A mu ba haka muke ba, mu adalan mutane ne mu, ba wani damawa, kuma muna kiran kowa, duk ɗaya muke da kowa. Ina fatan Allah Ubangiji ya sa wannan tafiya ta amfane mu, ta amfanar da al'ummar jihar Kano. Waccan bauta da muka kuma, Allah ya mana sakayya da abin da ya fi alkhairi. Yan jam'iyyar, yan ƙungiyar Kwankwasiya kuma ina kiransu da su dawo jam'iyya, su haɗe kafafunsu, ni tafiya da su ta amana domin kowa ya amfana.